Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Ina masu son tsala-tsalan abayas, wato dogayen riguna na waje da kuma na gida Najeriya. A Gimbiya Collections muna siyar da tsala-tsalan abayas, kayan kicin 'yan zamani, zannuwan gado na alfarma, lesuka da atamfofi na fita kunya, har ma da shaddodi da kuma materials na baza capacity. Sannan muna da takalma da jakunkuna, har ma da mayafai na manyan mata. A Gimbiya Collections muna da zafafan kayan bacci na burgewa masu ban sha'awa. Kayan yara ma ba a bar mu a baya ba, na mata da maza. Akwai kuma hijabai na manya da na yara. Har ila yau a Gimbiya Collections za ku samu dukkan nau'ikan kayan ado da kuke buƙata na kwalliya ko na ƙawata gidajenku wanda za ku baza capacity. Ga masu buƙatar kayanmu za ku iya tuntuɓar mu a nambar wayar mu kamar haka: 09037173775. Muna aikawa da kayanmu duk ƙasar da mutum yake ko kuma garin da yake. Gimbiya Collections na maraba da kowa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye So, wallafar Yaya Azima. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ce lokacin da Musbahu ya dawo gida, Moha ta yi masa kallon tuhuma, amma bata ce komai ba. Shi ma ya ganta amma sai yayi kamar bai fahimce ta ba. Yayi dariya kawai ya basar da ita, sannan ya ce, "Yau na gaji sosai." Moha ta ce, "Allah ya tsare ka. Amma fa koma me kake yi da kaki sanar da ni? Ba na son ka shiga wani haɗari ne. Shi yasa ka gana da Musbahu." Sai ya gyara zaman rigarsa ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, kin ji? Idan zan faɗa rami, sai na tabbatar wanda ya tona shi ya faɗa shi ma kafin na faɗa." To anan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. A ɓangaren Alhaji Baba kuwa, ya shahara a unguwar saboda yawan jama'ar da ke cikinsa da kuma girmansa. Duk da girman gidan da arzikin Alhaji Baba, zaman lafiya da haɗin kai sun yi hannun riga. Komai ana yin sa ne a baibai, kowa da nasa sirrin da ɓoyayyen mugun nufi a cikin zuciyoyinsu. Alhaji Baba yana da mata guda uku. Hajiya Zulai ita ce babbar matarsa, kuma ita ce uwar maza huɗu da mata uku daga ciki. Hajiya Sabiya ita ce uwar mace guda ɗaya kawai, sai Hajiya Inno ita kuma ba ta da ko ɗaya. ‘Ya'yan Hajiya Zulai sun kasance manyan maza ne guda biyu, kuma duk sun yi aure, suna zaune a cikin gidan tare da matayensu. Daga cikin ‘ya'ya mata ukun da Hajiya Zulai ke da su, da maza guda biyu, ita ma maza biyu sun yi aure, suna cikin gidan, sai mata guda biyu su ma sun yi aure a wasu wurare. Guda ɗaya ce kawai ke zaune a gidan saboda mijinta yana waje. ‘Yar Hajiya Sabiya kuwa tana da hankali da nutsuwa, amma kasancewarta ita kaɗai a ɓangaren mahaifiyarta ya sa ba ta da yawan hayaniya. Gidan cike yake da ruɗani da rigima tsakanin matan da kuma ‘ya'yayensu. Musamman matan auren da ke zaune a cikin gidan, rashin haɗin kai da kishi tsakanin matan gidan da masu auren a cikinsu ya sa komai na gidan yake tafiya ne bisa jayayya da gasa. Kowane ɗakin cikin gidan da kansa yake rayuwa. Duk da cewa ginshiƙi ɗaya ne, gidan Alhaji Baba kamar gari ne a cikin gari. Duk da kasancewar gidan yana tsakiyar wani ƙauye ne, amma ya fi kowane gida hayaniya da masifa. Idan ka shiga harabar gidan da safe, sai ka ji ana ihu daga ɓangare daban-daban kamar kasuwa. Matan gidan suna zaman yin gasa ne a junansu, kowace so take tafi kowace, ga habaici da nuna hassada a bayyane. 'Ya'yan gidan kuwa kowa da halinsa, wasu suna son ganin gidan ya zauna lafiya, wasu kuma sun fi son ganin rikici yana gudana a cikin gidan. Alhaji Baba kullum idan ya zauna faɗan da yake musu kenan, kun kasa haɗa kai, kun fi so ku zama tsintsiya babu shara. Ni kuma idan na mutu kar ku ce ni na hana ku haɗin kai. Masifar yau ba irin ta gobe ba ce. Daga faɗan kifi sai a je faɗan ashana, daga nan kuma sai a koma cece kuce da maganar wani da matarsa, kullum dai sabuwar masifar da za a fito da ita daban. Duk da Alhaji Baba yana jin kukan matsalolin daga cikin gida, amma yawanci surutun da yake jiyowa ba daga matansa ne kai tsaye ba. Sai dai daga matan 'ya'yansa, wato Madam Sa'a, Madam Alero, Madam Gimbiya da kuma Madam Ladi suke yawan faɗa tsakaninsu. Kowace na jin tafi kowace kyau da gata, musamman saboda yadda mazajensu ke nuna fifiko ga matan nasu fiye da sauran gidan. Alhaji Baba ya fara fahimtar cewa idan bai saka doka a gidan nan ba, to faɗan zai kai shi barzahu ne da ransa. Wata safiya aka fara jin hayaniya a cikin gidan. Hayaniyar da kowa zai san daga ɓangaren mata biyu ce, Inna Rabi da Inna Talle. Kamar kullum, rigima ce akan ruwa ko kuma akan kwano ko akan cewa wata ta wanke wuri amma wata bata gyara ba.
Alhaji Baba yana zaune a bakin ɗakinsa yana girgiza kai cikin gajiyawa ya ce, "Wai ni Alhaji Baba ban isa in faɗi magana a cikin gidan nan a yi aiki da ita ba, haka zan ƙare rayuwata kenan cikin ihu da hayaniya, kullum bakina sai yayi ciwo." Madam Ladi ta fito da mayafi a kafaɗa tana cewa, "Wallahi Inna Rabi, idan baki daina saka min ido ba sai na fitar da raini tsakanina da ke, wallahi sai na koya miki hankali." Madam Gimbiya kuwa ta saki dariya tana cewa, "Kin daɗe baki fitar da raini ba, dalla malama kar ki jawo mana hauka da safiyar nan." A gefe guda kuma wasu daga cikin surukan mazan suna ƙasa da murya suna zolayar juna. Alhaji Baba sai ya tashi a hankali ya ce, "Duk wanda ya ƙara rigima a gidan nan sai ya fita shi da iyalinsa. Wannan gidan mallaki na ne, ba zai zama coci ba." Kowa ya yi shiru na 'yan mintuna, amma kafin ka ce me, 'yan mata guda biyu sun fara wata sabuwar hayaniya akan wane ne zai fara wanke tukwane. Alhaji Baba sai ya rasa bakin magana, sai ɗaki ya koma ya zauna, duk abin duniya ya ishe shi. Da dare ne bayan an ci abinci aka zauna a ɗan filin gidan. Mazan gidan na gefe suna hira, matan kuma kowace da ɗiyarta a bakin ƙofa. Sai gashi Alhaji Baba ya fito da kujerarsa yana ɗauke da babban littafi. Ya kalle su gaba ɗaya ya ce, "Wallahi idan dai har ni Alhaji Baba nake kuma na isa da ku, to dole ne a yi abin da nake so, idan kuma ba haka ba zan ɗauki mataki." Hajiya Zulai ta gyara zama ta ce, "To mu me muke yi Alhaji? Ai duk ƙoƙari muke yi. Wasu ne ba sa son zaman lafiya." Hajiya Sabiya ta ce, "Ai ko ni wallahi na gaji da wannan gardamar, idan za ka raba gidan nan kawai ka raba mana kawai." Sai sauran matan suka ce, "Gaskiya ne Alhaji, mu dai mun gaji da hayaniyar nan, kawai a raba gidan nan, kowa ya kwashi 'ya'yansa, kaga sai a zauna lafiya." Alhaji Baba ya ɗan ja numfashi sannan ya ce, "Ina da shekaru da yawa, na rayu da ku fiye da rabin rayuwata. Idan na mutu yanzu ban bar komai ba face hayaniya, to ai abin kunya ne a gare ni, amma zan fara da tsari. Duk wanda ke cikin gidan nan, mace ko namiji, sai an fara ƙayyade ɗawainiya da maslaha. Kowa ya sani gidan nan mallaki na ne kuma kamar na kowa ne, don haka nake so kowa ya kasance a cikinsa." Dan Baba Bala ya ce, "Alhaji, ai idan za a raba musu girki za su ɗan ƙara nutsuwa, domin akwai masu cuta wajen girki, shi yasa kullum sai sun yi faɗa saboda son kai." Lantana kuwa cike da murmushi ta ce, "Ba sai an raba ba, kawai a saka dokar duk wanda ya fara taso mana da hayaniya kawai ya fice daga gidan nan, in ya so ya dawo da matarsa bayan sati 2." Duk dariya suka sake mata. Alhaji Baba ya ce, "Gashi nan, duk wanda ya ga zai ci gaba da zama a gidan nan to ya gyara hali. Ba a hana faɗa ba saboda zaman tare, amma a yi faɗa mai ma'ana, ba kamar yadda kuke yi ba kamar kaji, duk kun tsani 'yan uwan." Daga wannan dare za a fara ganin sauyi kaɗan-kaɗan kamar yadda aka saba lokuta da dama idan an yi irin wannan zaman, amma ba inda ake zuwa, sai a ci gaba daga inda aka tsaya. Duk da cewa halayya baya canzawa a dare ɗaya, amma Alhaji Baba ya sha alwashi sai ya gyara gidansa. Baya son wannan rashin haɗin kan da ke tsakaninsu, babu mai faɗa musu su yi ko kuma kar su yi. Duk da haka sai da ya sake kiran surukansa da 'ya'yansa duka, amma ba lokaci guda ba, bai kira su duka ba, sai ya fara kiran 'yarsa mafi ƙarancin faɗa wato Maryama, domin ya fara jin ta bakinta don ba ta da hayaniya. Ya tambaye ta me ke faruwa da matan gidan da ba sa zaman lafiya. Maryama ta faɗa masa gaskiya cikin nutsuwa tana cewa, "Baba, ai fa ba komai ba ne illa rashin nutsuwa da ƙyashi tsakanin matan. Kowace tana ganin mijinta ya fi sauran. Kowa na jin sai an girmama ta." Alhaji Baba ya girgiza kai cike da tausayin halin da gidansa yake ciki. Amma cikin wannan gidan akwai matashi guda ɗaya wato Aminu, ɗan ɗaya daga cikin mazan ne, wanda ke da sauƙin hali sosai. Ko da yake ana wulaƙanta shi, amma shi ne ke kula da tsoho Alhaji Baba fiye da kowa, har ma ya fi ɗan shi kulawa da shi. Sai dai hakan yana janyo masa hassada daga cousins ɗinsa. Aminu ya fara lura da cewa ba za su taɓa samun ci gaba ba, muddin kowa yana ƙoƙarin zama sama da ɗan uwansa. Zai fara ƙoƙari wajen tattaunawa da ‘yan uwan nasa, amma babu wanda ke jin sa. Ko da ya zauna da yayansa guda, ya ce masa, "Wallahi yaya, idan ba mu daure mun haɗa kai ba, mu ne za mu dawo muna neman zumuncin da muka kashe da kanmu." Amma amsar da yake samu kullum ita ce, "Kai Aminu, kana tsoron mu rasa rabon gado ko? Tunda kai baka da shi da yawa shi yasa kake wannan magana ko? To kawai ka bar wannan zance." Amma duk da haka Aminu bai daina ƙoƙari ba, yana amfani da hikima wajen tura abubuwa gaba. Yana taimakawa matan gidan daga gefe, yana gyara abubuwan da suka lalace ba tare da surutu ba. Aka fara ganin wasu daga cikin gidan suna rage gaba da rigima saboda yadda yake shiga tsakaninsu cikin hikima da nutsuwa. Wata rana Alhaji Baba ya faɗa a tsakar gida ya suma. Wannan lamari ne ya girgiza gidan gaba ɗaya, cike da tashin hankali aka kwashe shi aka tafi da shi asibiti. Tafiyar da aka yi da Alhaji Baba zuwa asibiti ba ƙaramin tayar da hankali ta yi ba a wannan gida. Duk da faɗa da rigimar da ake yi kullum, rashin lafiyarsa ya sa kowa ya shiga tashin hankali. Motar hayar da aka kira tuni ta ja da gudu yayin da ɗaya daga cikin makwabta ke tuƙawa.
Su matan gidan kuwa sai kuka da hayaniya suke yi kamar an ce Alhaji Baba ya rasu. Yaran mazan gidan su ma sun fito cike da firgici a fuskokinsu, amma abin mamaki, har a asibiti maimakon su haɗu su dinga kulawa da juna, kowa sai dai ya kama kansa gefe kamar yadda suka saba. Babu wanda ya kula da ɗan uwansa. Aminu ne kaɗai ke ƙoƙarin fahimtar yadda abubuwa ke tafiya. Ya zage damtse sosai yana tare da mahaifinsu. Bayan an duba shi, likita ya ce gajiya da yawan damuwa ne suka haɗu da hawan jini, don haka yana buƙatar hutu sosai. Bayan awa 2 likita ya kira Aminu ya ce ya kamata ku kula da tsohon nan sosai, hankalinsa yana ƙara tashi, za a iya rasa ransa idan ba a rage masa tashin hankali ba. Aminu ya fito da wannan jawabi yana kallon sauran 'yan uwansa, amma sai kowa ya kau da kansa. Faɗa ne ya ɓarke nan take tsakaninsu, su matan kuma suka fara caccakar juna, sun manta ma a asibiti suke. Alhaji Baba da ya buɗe idanu yana jin hayaniyarsa daga ɗakin da yake, sai kawai ya rintse idanunsa yana sauke numfashi da ƙyar. A ransa yana faɗin, to yanzu idan na mutu ma za ku gane darajar juna kuwa? Sai da likita ya dakatar da su aka ce su fita saboda marasa lafiya. Kafin dare likita ya sallame shi saboda damuwar da Alhaji Baba ya nuna, ya ce su tafi gida kawai tunda ba za su yi shiru ba a nan ɗin ma. Yana komawa gida sai ya nemi kowa ya zauna, ya ce sai kun ga kun kashe ni sannan za ku ji daɗi ko? To ku ci gaba, na kusa bar muku duniyar ma gaba ɗaya. Duk suka zuba masa idanu cike da ɗan tsoro, ya ci gaba da cewa na zauna na yi tunani, rayuwa ta koya min darasi, ban taɓa tunanin za ku girma ku zama haka ba, ina fata ku gyara kafin Allah ya karɓi rayuwata, saboda idan na mutu da wannan hatsaniyar da ke tsakaninku, ko kuka yi asara ba ni ba, za ku yi da na sani bayan babu raina. Kowa shiru ya yi, sai dai a tsakanin 'ya'ya mazan ba a rasa wanda ke taɓe baki ko kallon ɗan uwansa da ƙyama, alamar dai ba za su canja ɗin ba. Kwana 2 da dawowarsa sai aka sake shiga rikici. Wannan karan tsakanin Lami ne da Amina. Lami ta kai ƙorafi cewa Maryam tana zaginta. Duk da haka Aminu bai ce komai ba. Ya zauna yana sauraron ƙarar matarsa, ya danne zuciyarsa sai ya kira Kabiru yana gaya masa. Ya ce Kabiru, ni fa ina ganin idan ba mu ɗauki mataki akan wannan rikicin ba, gidan nan zai iya rushewa. Kabiru yana kallonsa yana dariya ya ce, matakin me kuma Aminu? Kai kanka da kake cike da isa me ka iya yi? Wannan magana ce ta ƙona ran Aminu sosai. Sai ya tattara kansa ya fara rubuta duk matsalolin gidan nan da kuma matakin da yake shirin ɗauka domin gyarawa kafin lokaci ya ƙure masa. Bayan kwanaki 2 da wannan faɗan da Amina ta yi da Lami, gidan ya ɗauki shiru kamar babu mutane. Alhaji Baba dai kullum a ɗaki yake, baya shiga tsakaninsu kamar ma ya gaji da komai ne. A gefe guda kuma Aminu ya fara wani shiri a ɓoye, ya je ya samu wani abokinsa da ke zaune a cikin gari, ya fara shirin neman gida domin barin gidan ma gaba ɗaya shi da iyalinsa. Sai dai ba tare da ya sani ba, Kabiru ma yana shirin kwashe iyalinsa zuwa wani gidan haya da ya kama. Dalili kuwa shine bashin da ya ci, kuma baya so mutanen gidan su gane yana cikin matsin rayuwa. Bayan kwanaki kalilan kowa ya gaji, Aminu da Kabiru da Usman da Bala suka zauna suka yanke shawara tare da matansu za su bar gidan ma gaba ɗaya. Cikin dare suka haɗa kayansu a ɓoye. Washe gari da safe, lokacin da gari bai gama wayewa ba, suka fito da darduma da akwatuna. Kowa iyalinsa na bayansa ana kallon su. Matan gida suka tsaitsaya a bakin ƙofa, zuciyoyi cike da takaici da ɓacin rai. Sai ga Alhaji Baba ya fito da hularsa a hannu. Cike da rawar murya ya ce, "Don Allah ku saurare ni, ku yi haƙuri ku daina fushi, wannan gidan naku ne, idan kun bar shi to ni ma rayuwata ta ƙare. Duk da kuna da yawan faɗa, ku dawo ku ci gaba da zama a haka don Allah." Amma kowa ya yi tafiyarsa ya ja jikinsa. Ganin haka Alhaji Baba ya ɗaga hannu yana kuka kamar ƙaramin yaro ya ce, "Wallahi na gaji rashin haɗin kai, na yi ƙoƙari na gyara amma hakan bai yiwu ba." Yayin da suke ƙoƙarin tura motoci waje, sai kawai ya saki wani irin numfashi mai ƙarfi ya yanke jiki ya faɗi. Duk gidan ya ruɗe sosai, duk da fushin da suke ciki, haka suka dawo a guje. Suka ɗaga shi cikin firgici suka nufi asibiti da shi. A asibiti bayan sa'o'i da dama, likita ya fito ya ce ya farfaɗo amma yana buƙatar kulawa ta musamman. Lokacin da suka shiga ɗakin, Alhaji Baba yana kuka cikin dasasshiyar murya ya ce, "Kafin ku bar gidan nan, ku saurari wani abu da zan faɗa muku." Sai ya dube su dukkaninsu da idanunsa suka cika da hawaye, ya fara cewa, "Ku kai ni gida ko zan mutu in mutu a gidana, sannan akwai maganar da nake so na faɗa muku don ya zama izina a gare ku." Ba dan an so ba ya matsa dole sai da likita ya sallame shi, yana tsoron kar ya kwanta jinya su tafi, shi yasa ya yanke shawara gwanda su koma gidan tare. Bayan sun koma gida, dukkaninsu kwansu da ƙwarƙwatarsu sun hallara a babban falon gidan. Alhaji Baba cikin rawar murya da kuka yana shan hanci da ido cike da hawaye yana duban kowanne daga cikin 'ya'yan nasa da kuma matansu.
Sai ya ce, "Zan ba ku wani labari, ba don komai ba sai don ku gane rayuwa. Mu mu biyar ne iyayenmu suka haifa, ni da Al'amin da Abu Zarri da Abu Sufyan da kuma Abul As. Ni da Al'amin da Abu Zarri uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya, sai Abu Sufyan da Abul As da muke uba ɗaya, ni ne babba a cikinmu, sai Al'amin, sai kuma autanmu Abu Zarri. Tunda muka taso ni da Al'amin ba ma shiri, kamar yadda kuke yanzu da juna, haka muke, don mu muna iya shekara ma ba tare da mun ce wa juna ko sannu ba. Autanmu Abu Zarri shine yake ƙoƙarin haɗa kanmu, amma muna ƙin sauraron sa. Mahaifinmu da mahaifiyarmu sun sha kuka don mu haɗu amma mun ƙi. Har suka mutu ba mu cika musu wannan buri nasu ba. Bayan rasuwarsu ma mun ƙara watsewa. Abu Zarri ya fi mu kuɗi sosai, wannan shine ya ƙara rikici. Kuma akwai wata 'yar Saudana da muke so ɗan uwanmu ya aura. Kowa yana son ɗansa ya same ta, amma aka ba wa ɗan Abu Sufyan. Wannan shine ya raba kanmu baki ɗaya. Ni na bar ƙasar tare da matata. Ɗan ɗana ma a nan na bar shi, Alamin ma haka. Tun daga lokacin ban sake jin labarinsu ba har yanzu. Matata ta rasu a hanya, na ci gaba da rayuwa har na auri Fa'iza, daga bisani kuka zo. Tun kuna yara na fahimci cewa tarihin da na guda zai maimaita kansa a kanku. Na yi iya bakin ƙoƙarina don ku haɗa kawunanku ku zauna lafiya, amma irin halina ne ya dawo gare ku, rashin haɗin kai, gaba, wulaƙanci da girman kai. Na tuba, na gane kuskurena, yanzu don Allah ku daina. Kada ku bari na mutu kuna ɗaure da juna. Ku haɗa kanku, ku daina fushin nan don girman Allah, ku zama abu ɗaya. Wannan shine burina, kuma amanar da iyayena suka bar mana duk da ba mu cika musu ba, ku yi ƙoƙari ku haɗa kawunan ku, kun ji?" Sai ya fashe da kuka, ya rufe fuskarsa da hannu. Yaran da matan kuwa sai jikinsu duka yi sanyi, suka fara kallon juna, zuciyarsu cike da kunya da tausayin Alhaji Baba. Wasu daga cikinsu suka fara kuka, wasu suka durƙushe a gaban mahaifin nasu suna ba shi haƙuri, suka tabbatar masa da cewa sun gane kuskurensu kuma daga yau ba za su sake ba. A gurin Aminu da Umar suka yi musabaha bayan tsawon lokaci ba tare da sun yi sallama ba, matansu su ma suka rungume juna. Duk da wasu ba su yi nadama ba har zuciyarsu, Alhaji Baba ya sauke numfashi yana share hawayensa a hankali ya ce, "Allah na gode maka da ka bani damar ganin sauyin da na kasa yi a baya. Allah ka ƙara daidaita zukatansu." Daga nan suka fara watsewa daga gurin, kowa da tunani fala cikin ransa. Har kowa ya koma ɓangarensa suka fasa wannan tafiyar da suka yi niyya. Alhaji Baba yana zaune shi shi kaɗai yana tunani, yana kallon hoton mahaifinsa da ‘yan uwansa da suka shuɗe. Sai ya ɗan share hawaye sannan a ransa ya ce, "Da a ce zan samu damar ganin su ko da sau ɗaya ne, ko da ba mu haɗu gaba ɗayanmu ba, amma ‘ya'yanmu su haɗu. Wannan ne burina sosai." Bayan kwanaki 2 lafiyarsa ta ɗan daidaita, sai Aminu ya tara ‘yan uwansa ya ce, "Na zauna na yi tunani sosai akan duk zancen baba, kuma na yi nadamar abubuwan da suka shuɗe, kuma ina da shawara, ku taimaka mu haɗa kai. Aƙalla mu duba ko mutum ɗaya ne daga dangin da muka rasa. Wannan burin baba ne, kuma idan muka yi hakan kamar mun saka shi cikin farin ciki ne kafin Allah ya karɓi rayuwarsa." Duk suka yi shiru, wasu suka kalli ƙasa, wasu suka ja numfashi, amma daga ƙarshe duk suka amince. A nan ne suka fara tsara yadda za su fara neman danginsu, su dawo da zumuncinsu da ya tarwatse. Suka haɗa wani ƙaramin shirya tsakaninsu, kowanne daga cikin mazan zai ɗauki nauyin wani ɓangare na bincike ko ta hanyar zuwa wuraren da mahaifinsu ya taɓa rayuwa da kuma tambayoyi ga tsofaffin da suka san tarihin gidansu. Aminu zai ɗauki ɓangaren binciken Abu Zarri saboda yana da wani tsohon hoto da ya samu a ɗakin mahaifinsu. Sai dai yayin da suka fara bincike, wani tsohon abokin mahaifinsu ya ba su wani bayani cewa akwai wani lokaci da mahaifinsu ya tura wasiƙa ga wani abokin Abu Zarri akan idan ya san inda Abu Zarri yake ya faɗa masa. Wasu suna cewa baya Najeriya, wasu kuma suna tunanin ya koma Lagos, amma akwai hotonsa da suka gani kwanan nan a wani taro a Kaduna. Wannan bayani ya ƙara musu ƙarfin gwiwa sosai. Aminu da Bashir suka yanke shawarar zuwa Kaduna domin neman ƙarin bayani, yayin da sauran suke ci gaba da bincike a gida da kusa da garinsu. A gefe guda kuma, Alhaji Baba na ci gaba da karantar su a hankali, kullum yana musu nasiha, yana nuna musu irin yadda rayuwa ke koya maka darasi idan baka saurari iyayenka ba. Bayan shirin farko da Aminu da Bashir suka yi na fita neman dangi, sai suka ɗauki hanyar Kaduna da fatan samun wata alama ko dai ƙwaƙƙwaran bayani game da Abu Zarri, amma sun fahimci komai ya dusashe. Shekaru da yawa sun wuce tun lokacin da Abu Zarri ya bar gari, kuma yawanci tsofaffin sun riga da sun mutu. Wasu kuma sun manta da abubuwa, sai suka sauya hanya zuwa wani tsohon gari da ke kusa da garin mahaifinsu na asali. Suna shiga gari suka fara tambayar ko akwai wanda ya taɓa sanin wani mutum da ake ce masa Sardauna, sunansa Abu Zarri, shekaru da dama da suka shuɗe ya rasu, amma ba su samu labarin komai ba.
Haka suka dawo gida ba tare da wani tabbataccen labari ba. Alhaji Baba da hawaye ya tarbe su, yana jin tausayin su, don dama ya san abu ne mai wahala su iya gano wani daga cikin dangin su. A can bara kuwa ɓangaren su Binish duk a gajiye suka koma bayan sun zauna sun huta. Don duk kasa wanka suka yi, sai da anti Babba ta karɓo musu abinci suka ci suka yi sallah. Suna zaune suna hira sai Binish ta yi zumbur ta miƙe tana cewa, "Kai, ai na manta waccan shegiyar Azimar tana ɓangaren Arke. Bari in je in ɗaga mata hankali don uwarta, ita ma wannan Najar sai na yi maganinta, don na ga take-takenta muguwar munafuka ce, wallahi duk sai na gwara kansu daga su har Arke ɗin. Duk za su san sun shigo hannun Binish." Dariya su zai saka kwashe da ita, sannan Amila ta ce, "Wallahi baki da mutunci, ba za ki bar su su huta haka ba." Zai ta karɓe zancen da cewa, "Ke kuwa ina kishi zai bar ta ta huta? Binish fa an yi nisa akan Arke, ba a jin kira. Ni ina mamakin ma yadda suka yi sauran sabo, kowa ya kamu da son juna." Wata uwar harara Binish ta aika mata ta ce, "Wallahi never in so shi har gaban abada." Anti Babba ta ce, "To shi san yanzu fa na menene? Wannan matar fa har kuka zaki ga tana yi idan faɗa ya haɗo su. Ga kishi karara da take nunawa akan bawan Allah nan." Binish ta kwashe da wata mahaukaciyar dariya har da tafa hannunta, sannan ta ce, "Wallahi ko kaɗan babu sansa a cikin raina ko ɗigo, ban taɓa sansa ba kuma ba zan taɓa sansa ba. Kawai dai zan yi amfani da wannan damar ne na ƙuntata masa zuciya saboda abin da ya yi mana a barak ɗin Kano. Dama kun san ai na ce sai na rama. Duk da wata muguntar da ya yi min a baya ta hanyar saka masa tabo a cikin zuciya, taban da ba zai taɓa goguwa ba." Su Amila suka kwashe da dariya, Zai ta ce, "Amma wallahi Binish baki da imani. Kina ganin yadda bawan Allah nan ya susuce lokaci ɗaya." Amila ma tana dariya ta ce, "To Allah ya shirye ki, amma idan ya gano za ki kwashi kashinki a hannu fa. Dan har mu yanzu saboda ke duk mun samu sassaucin haɗe rai da mugunta. Wallahi gaba ɗaya ya sauya kamar ba shi ba. Lallai so mai yanda ya so da mutum, mai mai da mahaukaci mai hankali, mai mai da mai hankali mahaukaci, duk girmanka duk mulkinka. So sai ya kaskantar da kai a wani wajen." Nan suka sake kwashewa da dariya, Anti Babba ta ce, Allah ya tsari gatari da saran shuka, dan idan reshe ya juye da mujiya baya sanin tana kai. Ba a ko'ina ake wasan so ba, dan any mistake game over ne, kara zo ana neman taimakon mu. Saura kaɗan Binish ta hau kan Anti Babba da wannan maganar tata, cikin hassala take harara tare da cewa, "Babu abin da zan yi da mugun mutum, ko maza sun ƙare ba zan ɗauki Arke ba, ko a ƙafa aka ɗaura min shi zan kwance shi na jefar, wallahi da na auri Arke gwara na mutu ban yi aure ba. Zuciyata da kakkiya ce, da matsayinka da ya fara shiga cikinta, da haka zan ci gaba da zama da kai. Tsanar Arke ce ta fara shiga raina, kuma wannan tsanar ba za ta taɓa fita daga cikin raina ba har abada. Na tsane shi, ba zan taɓa son sa ba. Duk sanda kika fara ganin wannan alamar ta so da gaske, to ku sa wuya na gabas ku ɗora wuƙa mai kaifi, wadda ɗorawa ɗaya za ta cire min wuyana, dan da na ci gaba da yi masa son gaskiya gwanda na rasa raina wallahi." Anti Babba shiru kawai ta yi tana jinjina kai, su kuma suka ci gaba da fasa mata kai, musamman ma Fashion da ita ma bata manta naɗar da ya yi mata ba kamar jaka. Dole ta goyi bayanta har ma da ƙara wasu shawarwarin wajen yadda za ta ƙara nuna kulawarta da bayyana masa yadda take son sa da kuma nuna kishin da take yi a kansa. Sannan ta ci gaba da shiga tsakaninsu da Azima yanda zai yi 3-0, ta raba shi da Azima, sannan ta raba shi da Naja'atu, sannan ita ma ta rabu da shi lokacin da zai iya rasa ransa ko ya kamu da ciwon zuciya idan ta guje shi. To idan hakan ta kasance za su yi farin ciki mara misaltuwa a wannan lokacin. Arke da ke bakin gurin ƙofar shigowa ya zo kiran Binish ya ji wannan hirar tasu, babu abin da bai ji ba, ji yayi gaba ɗaya duk wani jini da ke gudana a jikinsa ya dakata da aiki. Gaba ɗaya sai ya ji ya ɗauke wuta na wucin gadi. Zuciyarsa ce ta shiga ta farfasa, idonsa ya kaɗa ya yi jajir, jijiyoyin kansa suka kumbura suka fito kan goshinsa ruɗu-ruɗu. Ji yayi jiri na shirin ɗibarsa. Bai shiga ɗakin nasu ba ya juya, da ƙyar ya iya ɗaga ƙafarsa ya bar gurin cike da jin haushinta, sai har haɗa hanya yake yi. Baya sanin ta inda yake saka ƙafafuwansa, zuciyarsa cike da tsantsar tsanar Binish, sai yanzu ne yake jin tsanarta, ashe da ba tsanarta yayi ba. Sai yanzu ne yake jin tsanar da tafi kowace tsana wadda bai taɓa jin yayi wa wani ba. Kalamanta sai yawo suke masa a cikin ƙwaƙwalwa, da ƙyar ya iya ƙarasawa part ɗinsa yana dafa da kansa, don ji yake kamar ƙwaƙwalwarsa za ta yi bindiga ta fito. Zuciyarsa kuwa har wani ɗaci-ɗaci take yi masa, da ɗacin yake kawo ziyara har wajen maƙogwaronsa. Yana shigowa cikin ɓangarensa ya sauke numfashi kafin ya zare hularsa ya jefa ta gefen kujera. Bai san sanda ya zube akan kujerar ba, yana daddafa jikin kujerar da hannu bibbiyu. Bai fi minti 2 ba sai ga Azima ta shigo tana murmushi, sanye take da riga marar hannu Da wando mai matuƙar tsuke jiki. Kallonta kawai Arke yayi, ya juyar da kansa don bai da lokacinta a halin da yake ciki yanzu. Tun kafin ta ƙaraso inda yake, ya ɗaga mata hannu yana nuna mata ƙofa, cikin tsawa ya ce, "Leave." Tsayawa ta yi cak, murmushinta ya ɓace ɓat. Sai ta ƙara matsowa ta ce, "Arke, me na yi kuma? Ko shigar da na yi ce ta ɓata maka rai? Menene ya same ka haka? Naga kana gumi duk da sanyin esin da ke ɗakin. Baka da lafiya ne? Sweetheart, don Allah me ya same ka?" Duk wannan jawabin da take yi bai ɗago ya kalle ta ba, balle ta saka ran zai bata amsa. Ƙoƙarin taɓa shi ta yi, ya daka mata tsawa tare da cewa, "Na ce ki fita daga ɗakin nan ko?" Sai ta tsorata ta ja baya, tana mamakin yanayinsa. Sai ga Naja'atu ta shigo falon da sallama kamar yadda ta saba. Ganin irin shigar da ke jikin Azima sai ranta ya ɓaci, amma sai ta ɗaure fuska ta nufi firij ta ɗauko ruwa. Ta nufi inda Arke ke zaune, tana niyyar miƙa masa ruwan sai ya juyo da mummunan kallo. Ya wance kalar da ruwar har kofin ruwan ya faɗi a gefe. Ita ma cikin masifa da tsawa na wanda irin ya fara fita hayyacinsa, yana kakkafe ta da jajayen idanuwansa masu ban tsoro ya ce, "Kin manta matsayinki ne? We are just colleagues. Ba ke nake buƙata ba, ki daina saka kanki a cikin harkata. Don haka ki fita daga gurin nan." Naja'atu ta tsaya kawai ta kasa magana, zuciyarta na dukan uku uku. Ganin irin cin fuskar da Arke yayi wa Naja'atu, sai Azima ta samu dama ta ƙara matsowa tana ƙoƙarin faɗawa jikinsa. Amma sai Arke ya miƙe da sauri, yana daka mata tsawa mai firgitarwa, ya ce, "Na gaji da ku gaba ɗayanku, na tsane ku, ku tafi kawai, ku fita daga gurin nan kafin na harbe ku." Suna jin haka har 'yan rige-rigen fita suke yi, jikinsu har rawa yake yi. A daidai wannan lokacin ne kuma sai Muhad ya shigo falon, ya tsaya yana kallon su, bai ce komai ba har suka wuce. Daga nan sai ya ƙarasa kusa da Arke da niyyar magana. Amma Arke ya ɗaga masa hannu yana nuna masa ƙofa shi ma, sannan ya shige ɗakinsa. Muhad ya tsaya daga gefe yana kallon ƙofar ɗakin da Arke ya shige, zuciyarsa cike da mamaki da tambayoyi. Menene ya fusata shi haka? Me ya ɓata masa rai irin wannan? Dan ya daɗe bai gaishe cikin wannan halin ba tunda suka dawo daga Kano. To amma yanzu menene yake faruwa? Fitowa kawai yayi daga ɓangaren nasa ya nufi nasa ɓangaren. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da.